Arzikin sake kasancewa tare da mu a cikin labaranmu na ranar yau Alhamis, 8 ga watan biyu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaranmu na ranar yau ɗin, daga ni na kuwa da zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail ɗan Jafar. A cikin labaran za ku cewa al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka yi tsadar rayuwa a Najeriya. Haka zalika wani jigo a jam'iyyar APC ya jajjage jam'iyyar APC har ƙasa, inda Abba Kabir ya bayyana cewa akwai hanya ɗaya tak wanda za a iya samun nasara da kuma kawo ƙarshen yunwa a Najeriya. Yayin da wani ɗan majalisar tarayya ya mutu yayin kallon wasan Najeriya. Yayin da mutane da dama ke tofa albarkacin bakin su kan nasarar da Najeriya ta samu ɗin a wasanta na kusa da na ƙarshe. Haka zalika an ba wasu sabbin 'yan majalisu guda biyu takardarsu na shaidar lashe zaɓe. Sannan kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da haƙuri a 'yan Najeriya, inda ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo sauƙi da kuma maslaha da hanyar za su samu kwanciyar hankali da kuma sauƙin yunwa a Najeriya. Kasance tare da mu ga labaran dalla-dalla kamar yadda zan karanto muku daga ni naku Ismail ‘yan Jafar. Na alamu tsadar rayuwa na damun su kansu jigajigan jam'iyyar APC a Najeriya. Jigon jam'iyyar APC Salihu Lukman ya caccaki tsare-tsaren shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan na zuwa ne yayin da ake fama da tsadar rayuwa a faɗin Najeriya. Al'umma dai dama na kokawa, musamman ma cikin ɗan kwanakin nan, gani yadda ake fama da yunwa da tsadar rayuwa, yayin da suke ayyana cewa kullum kayan abinci na tashin goron zabi a ƙasan, inda suka ayyana hakan da cewa suna neman ɗauki a gurin gwamnati. Idan dai ba manta ba, a makon da ya gabata ne a jihar Mina, wato Neja, suka fito zanga-zanga tare da jihar Kano. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan ya dawo Najeriya ya nuna rashin jin daɗin sa yadda 'yan Najeriya ke kuka da irin tsadar rayuwa da ake fama da shi. A zamanta na yau Alhamis, kakakin majalisa Abbas ya rantsar da sabbin mambobin majalisar wakilai su 12. Wannan ya biyo bayan takardar shaidar da aka bayar, INEC ta bayar na cewa sun lashe zaɓe, inda aka rantsar da su a matsayin halattattun 'yan majalisa. An salwantar da rayukan bayan Allah a jihar Kogi. Wasu miyagun 'yan bindiga ne suka kai farmaki a wani ƙauye a jihar Kogin. 'Yan bindigan dai wanda ba a san ko su wane ne ba sun zo akan babura sama da 100, inda suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. An bayyana cewa sun kashe al'umma da dama. Haka zalika sun yi ƙone-ƙone. Al'ummar jihar Kogin dai na cikin alhini da kuma nuna rashin jin daɗin su ganin yadda hare-haren 'yan bindiga kullum ke ƙara ƙazanta a faɗin arewacin Najeriya. Inda masana suka bayyana cewa ya kamata gwamnati ta tashi ta huɓɓasa wajen ganin cewa ta kawo zaman lafiya da kuma harkar tsaro ya gudana a faɗin Najeriya. Sai dai masana sun ce hakan gwamnatin Najeriya ya kamata ta zanta da jami'an tsaro da hafsoshin tsaron Najeriya ganin cewa an kawo ƙarshen zub da jinin al'umma a faɗin ƙasar, inda aka bayyana cewa kullum 'yan bindiga na cin karensu babu babbaka a faɗin Najeriya, yayin da aka zuba ido ana ganin gwamnatin tarayya wani mataki za ta ɗauka a kai. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya faɗi wata hanya ɗaya tak da yake ganin za ta samar da ci gaba a Najeriya, inda ya bayyana cewa Najeriya ana cikin wani hali, ana halin yunwa, halin ni'yasu, halin ƙaƙani-ƙaƙa, inda ya ce idan gwamnatin tarayya ta bi wannan hanyoyi da za a faɗa, za a iya magance matsalar yunwa a faɗin ƙasar wajen inganta noman rani tare da sauƙaƙa wa manoma kayan abinci tare da kuma saita farashin kayan abinci a faɗin ƙasar, inda ya ce gwamnatin tarayya ya kamata ta sa ido wajen ganin cewa ta saita farashin kayan abinci, inda hakan shi ke sa 'yan kasuwa ke ƙara kuɗi babu gaira babu dalili. Allah ya yi wa tsohon ɗan majalisar tarayya rasuwa wanda ya kasance jigon jam'iyyar APC, ya kwanta dama ne yayin kallon wasan Najeriya da Afirka ta Kudu a gasar AFCON. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana marigayin a matsayin mutum mai kishin ƙasa. Masana dai sun bayyana cewa marigayin mutumin kirki ne yayin da ya kwanta dama yayin kallon wasan Najeriya da Afirka ta Kudu. Gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu za ta gwangwaje Super Eagles da kyauta mai tsoka. Kyautar da yana zuwa ne bayan Najeriya ta yi nasara zuwa wasa na ƙarshe, inda aka bayyana cewa idan Najeriya ta tsallake wannan siraɗi akwai gwaggwaɓar kyauta da gwamnatin tarayyar ta shirya mata, wanda hakan zai ƙara mata ƙwarin gwiwa zuwa wasa na nan gaba. Majalisar Dokokin Jihar Osun ta faɗi dalilin da ya sa ta tsige wani ciyaman daga kujerarsa, Inda ta bayyana cewa baya bin doka a tsari, sannan kuma ciyaman ɗin yana wasu kurakure wanda ya kamata a gyara masa. Haka zalika an gyara masa amma ya nuna fushinsa, ya kamata yi biyayya a jam'iyya. Hakan ne ta sa ta tsige shi daga matsayinsa na ciyaman ɗin. Allah ya shahararren ɗan jaridan nan na wasanni Kayode Tijjani rasuwa. An san da lokacin da za a yi jana'izarsa, inda aka bayyana cewa mutumin kirki ne sannan kuma iya rayuwa da al'umma. Allah ya masa cikawa ne a jiya. Jihohi masu arzikin mai kamar Abia, Akwa Ibom, Bayelsa da kuma Delta, Edo da Imo da Rivers suna da ƙarin kaso 13% da aka fitar a shekara ta 2024, inda aka bayyana cewa a kason fak da aka yi a shekarar bara irin su Lagos sun fi samun kuɗi, Kwara, Nasarawa da Gombe su ne a can baya, inda aka bayyana cewa mutane da dama na ganin hakan tare da kamar wani son kai, inda aka ce Kano mai ƙananan hukumomi 44 ta samu naira biliyan 200 da guda ɗaya, Katsina mai ƙananan jihohi 34 ta tashi da naira biliyan 190, an kuma ba wa Kaduna naira biliyan 170, inda ake ganin cewa hakan ba a saita adalci ba. Yayin da ake ci gaba da gasar AFCON, matashi mai bautar ƙasa ya rasa ransa a Adamawa. Matashin ne daga jihar Kaduna mai suna Samuel ya rasu ne ana dab da buga fenarci na ƙarshe. Wannan na zuwa ne bayan tsohon ɗan majalisar tarayya ya rasu yayin kallon wasan Najeriya da Afirka ta Kudu, inda mutane da dama suka yi fargaba yayin da ake ƙoƙarin buga ƙwallon ƙarshe. Yanzu da muke samun labarin rasuwar mai martaba sarkin Asaba Joseph, inda aka bayyana cewa sarki ne tsofan sarki mai mahimmanci wanda kuma ya faɗa a ji a cikin jihar, sai da jama'a dama na alhinin rasuwarsa, inda suka bayyana shi a matsayin mutumin kirki tare da ƙara jinjina masa da irin ƙoƙarin da yake yi wa al'umma. Haka zalika sun ce samun irinsa abu ne matuƙar wahala a wannan zamanin. Wani shugaban ƙaramar hukuma a jihar Osun ya zagi kakakin majalisar jihar a gaban jama'a. Ran mambobin majalisar ya ɓaci kan wannan cin mutunci da aka yi wa shugabansu. Nan take suka yi wa zama, suka kuma yi wa tufkar hanci, inda suka bashi wani ɗan lokaci tare da jingine shi a gefe, inda suka ce sun sauke shi daga matsayinsa na ciyaman na wannan local government. Yayin da tsaro ke ƙara tsamari a jihar Zamfara, gwamna Dauda Lawal ya naɗa sabbin mukamai, inda Dauda Lawal ɗin ya naɗa tsohon sifetan 'yan sandan Najeriya Dikko Abubakar mukami a ɓangaren tsaro. Wannan na zuwa ne yayin da matsalar ke ƙara tsamari a jihar Zamfara. Masana dai sun ce al'amuran suna ci gaba babu baya, inda aka ce ko a jiya an kai hari a jihar Kogi yayin da aka hallaka al'umma da yawa. 'Yan bindigan dai an bayyana sun zo akan babura fiye da 100 yayin da suka yi ta harbi kan mai uwa da wabi. 'Yan ta'addan Boko Haram sun tafka a ta'asa a jihar Yobe. 'Yan ta'addan da sun hallaka mutum uku a wani sabon hari da suka kai. Daga cikin waɗanda suka rasa ransu a yayin harin har da wani jami'in 'yan sanda. Sannan kuma an bayyana cewa
Kafarsa yake. Na ce to kai za ka yi rawa ne a madadin Khadijan ko Khadijan ce za ta yi rawa an ziga ta a madadin kanta? Ya ce wai duk jiha haɗe wai kuna tare. Ya ce to kun fi kusa saboda yana da zawiyar da yake Haɗeja da Auyo, amma shi ba dauri ne ba.
Haɗeja da Auyo? To.
Eh, amma kuma ke ma ai ko da yake da Bakano da Badauri ke abin magana. Eh, a ƙyale kawai, kun san mutanen na kusa a hankali.
Ba a tona cikin fate?
Ba a tona cikin fate. Kuma ga shi Allah ya kawo wannan rana, kamar yadda kika faɗa, mako na shida ne ko na biyar?
Mako na shida muke, rana ta ƙarshe.
a cikin sabuwar shekara kuma rana ta ƙarshe. Masu sauraro sun kasa sun tsare, suna jira su ji mun sauka. Akwai a Muntaka mai trader a nan bakin fasanta yake cewa ka ruga mana lokaci yayi. An nake cewa to ya za a yi kafin mai kora Kafin mai kora shafa.
shafawa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Khadija, menene a yabbata kyau?
To a bata tawa yau labari ne fal, amma za mu kalli tsakuri daga cikinsa.
Eh, kowanne mu dan taba kenan.
Ɗan taɓa.
Eh, tunda ba duka ake ne ba a samun yadda ake so, mutum ba zai samu Ƙwarai da gaske.
Ba a samun yadda ake so. To kuma labarin na farko labari ne mai taɓa zuciya. Akwai wani faifan bidiyo da 'yan bindiga suka saki
A ina?
A jihar Katsina, wanda suka yi garkuwa Da wani ayarin kai amarya har da amaryar.
Eh, ƙwarai da gaske. A yaushe ne? Dan na ga ba yau ba ne ba jiya ba ne ba, kamar makon da ya gabata ne.
To kuma yanzu sun fitar da sanarwar cewar in ba a zo an fanshe su ba,
za su gama da su.
To na farko dai amaryar da suka sace za su kuma aurar da ita ga ɗan uwansu.
tana Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna. Kin san idan ka ji abin da ya taba maka zuciya ka ce inna lillahi. Dan abin da yasa na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akwai wani labari da aka taɓa ba mu mai tayar da hankali. Wasu gungun yan fashi ne suka je gidan wani attajiri, suna dira sun fi su 30, masu AK-47 ma aka ce sun kai mutum 5. Da suka dira gidansa suna dira yana ganin su da bindiga sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin yaran da kuma gang leader ɗinsu wanda ya jagorance su yana cikin gida, Shi oga.
shi ogan.
Sai shi ɗaya daga cikin yaransa sai ya ce, a kana ganin abin da ka faɗa shine zai tsirar da kai? Ya ce ai zancenka ya ƙare, za mu karɓa kuma za mu kau da kai daga doron ƙasa. Kana ganin muka ce wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya sake cewa inna lillahi ne wa inna ilaihi raji'un. Daga nan sai shi babban, daga nan sai shi babban sai ya ce ku taho mu tafi. Ya ce kuma idan ka sake cewa za ka kashe shi kai zan kashe ka. Inda inna Ya ce da ƙaramin, ya ce ka sake cewa ni kuma ni zan ɗau bindiga in harbe ka.
Ce da ƙaramin.
Sai ce kawai mu tafi. Suka kwashe kayansu suka tafi. Haka ɗaukin Ubangiji yake. Shi yasa idan ka ji magana ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana cikin wannan magana sai yake cewa ƙaramin, kana sake faɗa cewa wai za ka kashe shi saboda ya faɗa, to kafin ka kashe shi ni zan kashe ka. Shi yasa kalma ce mai girman gaske. Duk inda ka ga azaba ko ka ga wahala ko ka ga musiba, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ne fa. DJ, ina jinki, mu je magana batun amarya da masu ɗan bindiga.
To yan bindiga dai sun ce idan ba a fanshe waɗanda suka kama ba, amarya da tawagar 'yan kai amarya, To ko shakka babu za su aurawa amarya wani ɗan uwansu.
zai aura mata. wani daga Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaji wannan. Su kuma sauran mutane 62 zuwa da uku sun ce to za su saya su.
Sun kai 62.
Eh, mata ne, zuga ce ta mata da direban da yake ɗauke da su.
Ayari guda.
Ayari guda har da na goye.
A wani yanki ne?
Katsina.
A Katsina. A wani yanki? Sa akwai gurare da ake cewa flash points a Katsina. Akwai gurare masu haɗarin gaske. Can idan kika tafi ƙaramar hukumar Ɗan Musa, inda ta so ta yi iyaka da jihar Zamfara, nan ma akwai dajin da suke garkuwa da mutane. In kika je Ɗan Dume, can hanyar Birnin Gwari, akwai inda suke. In kika je Faskari da wajen Sabuwa da Kankara da Batsari da wajen Safana, dajin Rugu ɗin nan, duk ana samun irin wannan matsalolin.
Ko da ke damare ne.
A Damare ne ko?
Eh, ƙaramar hukumar Sabuwa.
Eh, to kin ga dama, eh, kin ga na ambaci Sabuwa a cikin waɗanda na faɗa. To wannan wani abu ne da ya tuna min wani lokaci, ba shine na farko ba, irin yadda ake ɗauko amarya a tare ayarin ɗaukar amarya. Kuma fa bari in gaya miki, matsalolin informers ɗin nan waɗanda suke kyara musu labari shi yake illa a maganar batun tsaron nan. Ba karamar rawa suke takawa ba, mummunan rawa wajen ba da labarin abubuwan da kaje su zo.
Informa shi da ɗan gari kan ci gari.
Shi ɗan gari kan ci gari, saboda akwai lokacin da ma suka je wani ƙauye a Dutsen Ma, ana ranar da aka yi raɗin sunan jariri, an taru, matan mutane sun taru, suka shiga suka yi ƙofar rago, suka kuma ja daga da bindiga, suka ce sai an jefa jaririn a cikin yadda ake dafa miyar abinci, suka ce kowa sai ya ci. Shi yasa jiya da muna program nake gaya miki wani abu, ko kuma nake gaya duniya, nake cewa annabawa waɗanda suka gabata Allah ya yi sauka musu da ibtila'in bijirowa annabawan da ya aiko da laifi guda da suka aikata da aka kafa hujja a nafsi da ya zo. Na ce a zamanin nan na yanzu Duk laifuffukan da aka caji waɗancan mutanen, dunkule su guri ɗaya, mutanen yanzu suna aikatawa. In banda Allah da ya ce yana madakata, yana jiran kowane ja'iri zai koma gare shi inda ya gama da kai, da bai ƙara maka sakan ɗaya a cikin ranakun da ka ɗauko na koma gashi ba, da lafiya babu lafiya, Azra'ilu na karɓar umarnin Ubangiji akan karan nan, kowa ya ɗaure ma gindi sai ka shiga kabari. Ubangiji cikin hikima ya gama da ɗan adam. Wannan abu da ya faru, kamar yadda kika faɗa, abu ne wanda yake taɓa zuciya, ko ni ya taɓa ni. In ban da rashin imani a ce ku tadda ana taron suna, mata sun taru. Yanzu kin ga lokacin da kuka yi magana da na Tsafe na jihar Zamfara ɗin nan, kafin ku yi wannan maganar akwai ɗan asalin jihar Zamfara da ya taɓa gaya mu, ya ce 'yan bindigar nan yadda suke cin karensu babu babbaka a irin jihohin mu, abin yana bada mamaki ƙwarai da gaske. Gari suke zuwa su tara matan aure, matan suna, su roll call, su kira su da sunayen suna haihuwa, su kuma jeri 'yan bindigar ga matan. Sai an sa ki ma kin juya, kin sake juyewa, an gama inspection, an kalle ki, an ga irin surar ki da ƙira ki. Ɗaya daga ciki sai ya ce waccan mai fararen kaya, mai kyauto kaza, ita ce ta zaɓa suke.
Mai gyauto kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yadda kika san ana zaɓar goruba a kasuwar ƙauye. Kin san kika je kasuwar ƙauye kina sayan goruba, goruba ga ta dai ga yadda take, amma sai kiga an juya wannan, an ce a'a wannan zan ɗauka, a kai na canja wannan, a'a kai miƙo mota. To haka suka riƙa akan matan mutane. To akwai rashin imanin da ya fi wannan? Wanda yake aikata irin wannan ya tabbata idan ya mutu ya koma ga Allah, Allah ne kaɗai ya san halin da zai shiga ciki. Sannan kuma wani abu ne mai ban tsoro, saboda batun kin ga dai ai ƙoƙarin da muka dinga yi ba na gwamna Dikko Radda lokacin da ya samu dakarun sa kai irin wanda Dauda Lawal Dare kirkira a Zamfara. Gwamnatin yi take a matakinta na gwamnati. Tunanin nan kullum, wato yadda na fahimci dangantakar 'yan fashin dajin nan da gwamnati, tamkar 'yan yahu ne da suke satar kuɗaɗen mutane da su a banki. Bankin na ɗaukar mataki kullum, banki fito da sababbin dabarun daƙile 'yan yahu suke, su ma kuma 'yan yahu ɗin kullum bullo da sababbin dabaru suke wanda za su yi bitin ɗin banki su saci kuɗin al'umma. To haka ake, yadda shi ne dangantaka. Kullum jami'an tsaro suna fito da dabarun daƙile irin wannan matsalolin, su kuma waɗannan bandits ɗin, 'yan ta'addan, su ma kullum suna bullo da dabarun yadda za su tunkari jami'an tsaro. Su ma jami'an tsaron ba tsira suke ba. Akwai lokacin da zaki ji an ce sun faɗa bariki, sun yi irin su maman nan, abin da ake kira ambush da turanci. A je kawai kuna zaune, kin san duk abin da aka ce an faɗo maka ba tare da ka shirya ba, to babu yanda za ka yi sai dai abin da Allah ya yi da kai. Saboda haka wannan ne yasa kullum muke magana a kai. In an zo batu irin wannan, nakan ce shi da ma yaƙi da ɗan ta'adda, ko nan a cikin wannan shirin na yi magana da kafa hujjojin masana cewa yaƙi ne da baya da ƙarshen ƙare shi in an fara shi, tamkar maganar yaƙi da cin hanci da rashawa da wawurar kuɗaɗen mutane. Shi ma yaƙi, wannan yaƙin guda biyu yaƙi ne waɗanda suke da wahalar gaske. Kuma shi yaƙi da ɗan ta'adda, daga lokacin da ka samu galaba, shirya ɗamarar yaƙin cewa baƙo ya tafi, baƙo zai iya bullowa ta bayan gari. Matuƙar lokacin da aka yi musu ƙofar rago, za ki ji an ce an kaɗa su, sun gudu ma sun bar jihar da ake tunanin ana zargin suna da maɓoya. Yan kwanaki kaɗan sun sake regrouping, sun sake taruwa, sun sake shiri. Ya za su ci dunin waɗanda suke nema su ci dununsu? Yaƙin fa da ake da jami'an tsaro, su yadda suke farautar su, su ma haka suke farautar su. Shi yasa duk mai aiki riƙe wuta a hannun shi, abin da ake kira firearms, nakan tausaya masa, saboda irin haɗarin da jami'in tsaro yake kallo, wanda kai daga bayan fage baka san irin wainar da ake toyawa ba, kawai kai gani kake ma wai ba sa yin komai. Kullum ina ja da wannan magana, magana ba sa yin komai bata taso ba, saboda babu yanda za a yi kai kana bacci a gidanka, shi ya riƙe bindiga a hannun shi yana bin kwararo kwararo. Yadda ya riƙe bindigar nan, wala Allah ma kila shi dan ta'adda yana da bindigar ta zamani da ya fi wannan wanda kake gani jami'an tsaron, wani bindigarsa ta kusa shekarun haihuwar shi. To saboda haka in ka tsaya kana kallon irin waɗannan abubuwan, dole ne mai adalci mu kalli cewa su ma suna iya bakin ƙoƙarin su, duk da dai ƙoƙari ba ƙarewa aiki ba. Shi yasa kullum mukan yi kira ga gwamnati da a batun nan na maganar tsaro. Kin san ita matsalar tsaro da tsaro da ilimi, An yi ittifaƙin cewa in duk kuɗin ƙasa za a ɗauko a kashe, in dai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, to babu inda aka yi asara. Saboda ai idan aka shiga cikin matsalar tsaro, ai yanzu maganar da muke, shugabanninmu a matakin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, ba shela ake kullum ana ta bi ana ta zawarcin manya-manyan 'yan kasuwa na duniya wanda suke da manya-manyan multinational corporations, manya-manyan kamfanoni, su zo su investment, su saka jari. Na ce bature, kai duk wayanka ai zakka ce a cikin wayan shi. Baya saka dukiyarsa a gurin da baya da yaƙinin dukiyarsa za ta kai labari. Ai ko kumbo ka hau kana yi kuwa kana kiransu ta inda za ta kai kunnansu, suna jinka, su kuma suna da tsari, suna da policy, suna da manufa, ba sa sauka a kanta, ba ta ci barkatai suke yi ba irin abin da mu kawai muke kutse a cikin abin da ba mu da tabbas. Ba su taɓa yin abin da ba su yi feasibility study ba, sai sun yi kyakkyawan nazari na yanayi. Za mu zo mu saka kuɗi a ƙasa, ko Najeriya ce ko ba Najeriya ba ce ba, duk ƙasar, to sai mun kalli alƙalman da suke kallo a ƙasa, indices ɗin da suke kallo kafin su saka kuɗaɗensu. To tsaro yana da wannan. In ƙasa na da cikakken tsaro, yanzu misali a yankin Katsinan nan, labarin da ya fito na wannan na ayarin su masu kai amarya, kin san cewa labari ne da ya tafi international media, duk duniya. Labarin nan ya zagaye yanar gizo, ya zagaye manya-manyan jaridu, kuma galibi manya-manyan jaridu na ƙasashen waje na yammacin duniya sun ma fi picking interest, sun fi nuna sha'awarsu ga labarai da suke da alaka da abin da yake da nasaba da ta'ajibi da abin al'ajabi irin wannan mai taɓa zuciya din. Za ki ga sun ko maganar kashe-kashe ne, za ki ga sun fi bata muhimmanci. To kuma yadda muke karanta su a duniya, muke cewa wai duniya ta zama global village, ta zama ta a tafin hannunmu. To duniyar tasu da muke gani mu ma, in ana abu yanzu a America, ana White House ana taro, a Downing Street ana taro, a Buckingham Palace, fadar sarkin Ingila, ana taro, a fadar Elysee ana taro, a Faransa ana taro, a ina ne kai ana taro. Yadda muke gani haka suke ganin mu. To yanzu idan investor wanda yake da ra'ayin saka jari, ka ce masa akwai potentials, akwai abubuwan da za a dogara don bunƙasa alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya tafi Japan yanzu, ko China, ko Germany, ko France, ko Italy, ko Birtaniya, ko America, yana neman investors ya gani. Ai za a ce to ai jihar ka ce, saboda haka sai sun yi feasibility study, sun yi nazarin ya zaman lafiya yake. Shi gwamnan Katsina shi ma idan ya tafi, duk kwaraɗa ya ce ya tafi, yana zuwa ya ce yana neman masu kajari a Katsina, jajayen masu jajayen kunne su ji labari a jiharsa ce aka yi garkuwa da mutane 60 har da amaryar da aka ce za a sake mata aure. Bature zai sami yaƙini ya zo jihar Katsinan tamu ya saka investment ɗinsa. Su shugabanni ire-iren irin waɗannan abubuwan duk idan suna yi, su riƙa kallo waɗannan alƙalama su ɗora a ƙasa, sannan su yi nazari. Ɗaya a tara da ɗaya biyu kenan, biyu a tara da biyu huɗu kenan, biyu a ɗauke biyu saura babu. To duk irin waɗannan abubuwa ne abubuwa abin duba. Wannan kuma jije ƙalubale ne ga waɗanda aka ba su alhakin tabbatar da zaman lafiya da kare rayukan al'umma. Kuma kullum nakan yi magana, nakan ce jami'in tsaro duk da irin waɗannan abubuwan, shi kin san aiki duk inda ka shige shi ka san abin da ka shiga. Da ni da ke yanzu ba za a zo a ce bari a ba mu AK-47 mu tafi farautar masu garkuwa da mutane. A'a, me yasa? Saboda ba sana'ar mu ba ne. Amma kuma za a iya zuwa a cikin aikin mu na jarida ka ɗaura riga da ɗamarar kasada, ka shiga cikin daji, ka je wajen bandits ɗin ka hira da su. Ai akwai 'yan jaridu a cikin Najeriya waɗanda suka je enclaves ɗin, wannan tsangayoyin na masu aikata laifuffukan, suka yi kasadar saduwa da su. Mutane suka yi mamaki, suka ce wace irin kasada ce ɗan jarida zai tafi wajen mai garkuwa da mutane ya kai kansa? Sai nake cewa akwai wani abu ɗaya da ba ku sani ba: shi mai neman a kwarzanta gwanintarsa ko shahararsa yana so ya samu damar da zai amfani da kai domin ya gaya duniya shi ya zama gagara. Shi yasa galibi idan aka je gurin su, salin alin abokan aikin mu suke zuwa su ɗauko labarin su kuma fito, su fito kalau, saboda su masu garkuwar suna ga interest ɗinsu, buƙatar su tafi su garkuwa da wanda ya shiga gurin nasu, saboda suna so su faɗaɗa komarsu ta ja'ircin abubuwan da ake aikata, wai su aika sako ga mahukuntan cewa mu mun yi ƙarfi, mun kai buwa yadda babu yadda za a yi da mu, mun zama gagarau.
Su fito ƙalau ba?